Shin ko a ina Ɗan Bello yake samun irin waɗannan hujjoji da yake amfani da su akan 'yan siyasan Kano na?
Ga sako na zuwa ga Ɗan Bello. Waɗanda suka ɗauko labarin ka kwafo ka zo kai interpreting ɗin shi da Hausa, saboda na Turancin ba zai tafi ba, domin duk wanda aka karanta a can zai je ya binkita ya tabbatar da haka. Ka ce kaza, ka ce kaza, wanda mun san cewa ba da haka ba ne ba.
Me yasa man fetur ke tsada a Najeriya? Bari in fayyace muku.
Ka gane ku shaci faɗi ne ka ɗauko. Ka daina ƙarya da Allah. Kana can garin ku na masu ƙananan idanuwa kuma al'umma bari in kawo hujjoji, ni ma ga hujjata da zan kawo. Ga hujja ta farko, ga hujja ta biyu, ga hujja ta uku.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu a karo na biyu za mu gabatar muku da fallasar ɗan Bello ga 'yan siyasar Najeriya. A shirin da ya gabata mun tattauna game da binciken da ya gabatar game da tura-turan kuɗaɗe da aka yi daga asusun gwamnatin jihar Kano zuwa ga wasu asusuwa ɗaiɗai har guda 44, wanda ya karin cewa asusun wato ko matar ko tsohuwar gwamnatin jihar Kano da mai ɗakin gwamnan da ya gabatar. Wanda mun yi bayani akan wannan bidiyo. To a wannan karan muna tafa da wata bankaɗar, shine batun rijiyoyin man fetur. Wannan ɗaya daga cikin shirye-shiryen da mu gabatar muku da hirar ATP Hausa da Dr. Garus, wanda ya karin cewa Bola Ahmed Tinubu yana tasarrufi a cikin man fetur ɗin Najeriya da rijiyoyinta ga kansa da iyalansa. To a wannan karan Ɗan Bello shi ma ya tasa bankaɗar, inda ya gabatar da bincike game da rijiyoyin man fetur cewa Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafi ne kawai domin ya ƙara wa kansa ƙarfin tattalin arziki. Sai dai bayan haka ya fuskanci martani daga ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar APC, inda ya fito ya karyata shi cikin abin da ya faɗa, ya kuma alakanta binciken Ɗan Bello da cewa ya kwafo ne, wato ba bincikensa ba ne, wasu ne suke cikin harshen Turanci, shi kuma ya fito ya ainihin yaɗa wannan bincike bayan ya tarjama shi cikin harshen Hausa. Haka zalika akwai wato martanin ɗan wasan Hausa wanda ake ce masa Malam Ali. Ya yi maganganu wanda ya riƙa ƙaryata shi Ɗan Bello ɗin tare da kawo nasa hujjojin a cikin maganganunsa. Sai dai shi Ali na fahimci maganganunsa gaba ɗaya tsokala ce da barkwanci kawai. Kusan yana bayan Ɗan Bello ne, yana fakewa da guzuma ne, yana harbin karsana. Duk abin da yake faɗi yana kamar habaici ne ga waɗanda shi Ɗan Bello ɗin yake suka. Abu na ƙarshe, jawabin wani lauya wanda ya fito ya faɗi matsotsar da ko hanyar da Ɗan Bello yake bi wajen tattaro bayanai game da sirrukan 'yan siyasa. Za mu ji ta ina yake samun waɗannan bayanai, wasu ne suke bashi ko kuwa yana bin wata hanya ce da doka ta tanada domin samun waɗannan bayanai. Duka waɗannan bidiyoyi za mu kawo muku su a jere a cikin wannan shiri insha Allah.
Bayan mun gama kalla, daga bisani sai mu ƙarin bayanin da za mu yi akai a taƙaice.
Me yasa man fetur ke tsada a Najeriya? Bari in fayyace muku. Tulumbu da iyalan shi ne suka mallaki kamfanin mai na Oando. Sannan ba su daɗe da saye kamfanin mai na Agip a Najeriya ba, wanda shi kuma mamallakin rijiyoyin mai ne guda 17, kuma yana haƙo garwan mai miliyan 11 a kowace shekara. Saboda haka yanzu rijiyoyin man nan mallakar iyalan Tulumbu ne. Bayan an haƙo ɗanyen mai sai tacewa domin cire fetur, dizal da sauransu. Maimakon a tace ma a Najeriya, a'a, sai aka zaɓi ƙasar Malta, wanda ko rabin Lagos bai kai a girma ba. Ga tambaya, me yasa ƙasa kamar Najeriya ba ta iya tace mai ba, amma ƙasar da ko rabin Lagos ba ta kai girma ba za ta iya tace man da mutanen Najeriya su dogara a kai? A shekarar 2011 babban kamfanin mai na Malta Enemed ya rattaba hannu akan takardun ba da aron masana'antunta na sarrafa mai da ajiyewa zuwa ga kamfanin Ras Hanzir. Su waye suka mallaki kamfanin Ras Hanzir? Iyalan Tulumbu a ƙarƙashin jagorancin Wale Tulumbu da taimakon Adewale Tinubu Jr. Wale tare da iyalan Tinubu su ne kuma suke shugabancin kamfanin Oando wanda na baku labari tun farko. Yau wato bari mu sauƙaƙa bayanan. Iyalan Tinubu sun mallaki kamfanin Oando wanda ya sayi rijiyoyin mai na Agip. Yanzu kuma ya karɓi aron kamfanin sarrafa mai a Malta da sunan Ras Hanzir. To idan ba ku ruɗe ba, yanzu haka Ras Hanzir mallakar iyalan Tinubu ya kafa matatar mai a Malta, sannan kuma ya saye kamfanin sarrafa mai da ajiye man da ya karɓa aro a shekara 2021. Saboda haka yanzu suna da rijiyoyin mai, kamfanin tace mai, kamfanin sarrafa mai da wuraren aje tacaccen mai. Saura shigo da mai ne kawai ya rage Najeriya. Saboda haka Tinubu na zama shugaban ƙasa, abin da ya fara yi shine cire tallafin man fetur saboda arzikin shi ya ƙaru. Kuma duk da haka akwai tallafin da yake biya a ɓoye daga asusun ƙasa zuwa nashi aljihun, kamun ya ida cire tallafin baki ɗaya ya zama daga aljihun ku ne yake zuwa nashi aljihun. Ya haƙo, ya sayar da kanshi, ya kai Malta, ya sarrafa, sannan ya dawo kuma ya sayar muku.
Kuma ya ɗebi kuɗi daga asusun ƙasa ya biya kan shi tallafin man fetur. Ga kuma alaƙa wannan zaluncin da farashin dala. Najeriya tana samun dala ne idan ta sayar da ɗanyen mai ga ƙasashen waje. To in ta sayar da man sannan ta ɗibo wannan dalolin ta dawo da su gida, kun ga za a samu wadatar dala, farashin dala zai ƙasa. Amma me yasa ba a samu wadatar dala a Najeriya? Saboda idan an sai da ɗanyen man, ana amfani da dalolin ne a siyo tataccen mai da ƙasar waje, yanzu mafi akasari daga ƙasar Malta. Da wajen sama da dala biliyan 2 a shekara ta 2023 kacal.
Of Malta.
Wannan zai sa Najeriya ba ta da isassun dalolin da za ta kawo gida ta sayar, lamarin da zai ƙara farashin dala.
We all know these areas. We know what they are doing. It's not that we
To sai dai waye a halin yanzu yake da isassun daloli da zai iya dawowa gida ya sayar a farashi mai yawa? Tulumbu da iyalansa. Kai kuma Dangote da karambani, sai ka gina matatan man da ya fi kowanne girma a duk faɗin duniya. Ko ka san me haka zai jawo farashin mai a cikin Najeriya da farashin dala? Ku rubuta mu a comment section.
Jama'a, ga sako na zuwa ga Dan Bello. Kamar yadda kuka tura wancan ya zo ya gani ya kafe. Dole na ga bai responding ba har yanzu. Kuma abin da na tambaye shi abu ne mai sauƙi. Idan ka ce bai girma Bola Ahmed Tinubu yana ba kan shi subsidy lokacin da ya zama shugaban kasa daga last year zuwa yanzu, sai na tambaye ka cewa ka faɗa mana wa ake ba wa subsidy from 2015 down to 99, wanda yanzu baka zo ka ba da amsar nan ba. That's fine. Yanzu shawara nake so in ƙara ɗauka in baka. Ya kamata ka ga 'yan arewacin Najeriya, saboda su ne suke dara content ɗinka. Wani abin za ka kawo shi daidai, wani abin za ka kawo shi ba daidai ba. Dole maka adalci. Ba don kuma Qur'ani ya ce fa iza qultum fa'adilu walau kana za qurba. Idan za ka yi zance kai na adalci, 85% I'm with you. Kamar yadda kake private individual, ba wanda yake ɗaukan ka yake ɗauka yake biyan ka. I'm also a private individual. Duk jam'iyyar APC, duk jam'iyyar PDP, duk Kwankwasiya banda mai gida. Har na gama mu'amala ta a Kwankwasiya ba wani mai gida, ba wanda ya isa ya gani ya ce ina gidan shi in je mu me. Nan gidana ne. I will sit down my comfort zone da bidiyo dina. Ba kai kai ni makaranta ba, ba kai kai gina min gida ba, ba kai ka bani jari ba, babu abin da kai min. So da haka ina da right as a private citizen in zo in kare wanda nake ganin za a zalunta. Now yanzu zan baka shawara, kuma ina ƙara tambaya, ya kamata ka educating ɗin mutanen da suke bibiyar ka. Ba dan kuma saboda wannan abin da mun fara a Twitter ba ta je ko ina ba. Waɗanda suka ɗauko labarin ka kofo ka zo kai interpreting ɗin shi da Hausa, saboda na turancin ba zai tafi ba. Domin duk wanda aka karanta a can zai je ya binkita ya tabbatar da haka. Ka ce kaza, ka ce kaza, wanda mun san cewa ba da haka ba ne ba. Kuma kai ma deep in your mind ka san cewa ba akan daidai kake ba a wannan kadiyar. Haka zo ka ce malamai sun karɓi naira miliyan 16, babu proven fact. Ka zo kuka tunzura mutane, aka zo aka yi zanga-zanga. Yau ga result ɗin zanga-zangan: wasu na asibiti, wasu na da wanau, wasu na kabari, wasu an karya musu shagon su. An yi zanga-zanga, ana buɗe gari, kasuwa ta tashi, farashi ya ƙara hayyaka. Saboda me? Mutane sun riƙe kayan, suna tsoron su fito da kayan su. Wanda aka yi wasata suna nan suna preparing ɗin abin da za su yi. Waɗanda aka karya, waɗanda suka rasa abin da za su ci, suna nan suna Allah wadai. Wanda suka mutu kuma na roƙon Allah subhanahu wataala ya jikansu. Zanga-zanga riba ko asara? An ɗauki katuwar asara, mutane sun rasa komai, an wa malamai shari. To be extra, an ya ɗauko hoton malamai a kafe wai sun je sun ga shugaban ƙasa, an ba su naira miliyan 16. A cikin hoton da kuka kafe, ɗaya daga cikin malaman shagirar gungun ma ba ma ya raye. An ɗauko hoton lokacin da suka je Nijar domin a ga an yi sulhu, kuma an yi sulhu kuma ya fada alkhairi. So na kai sama ga ya dace mu zo mu ƙara gaya maka, saboda mabiyan naka su kaɗai kake iya brainwashing, kake iya fooling ɗin mindset ɗinsu, because ka riga kai ambushing ɗin tunaninsu. Sai muka zo, to ya kamata ga musu cewa Najeriya tana da shiya guda shida. Akwai North West, akwai North East, akwai North Central, akwai South South, akwai South West, akwai South East. Buhari tun da ya fito takara, tun daga 99 har 2007 yana cin North West, yana cin wani part of North East. Shin ya zama shugaban kasa? To sai da aka hada mai ina, sai da aka hada mai gaba ɗaya wannan yankunan guda shida. Sai da Yarba suka haƙura suka yi shi da taimakon mai girma Bola Ahmed Tinubu. Su Rotimi Amaechi suka zo suka haɗu suka yi shi a South South kenan. South East aka ɗauko su Rochas Okorocha, su Hope Uzodimma da dukkanin sauransu, su wane ne, su suka zo suka yi shi. A North East su Alhaji Atiku Abubakar suka haƙura suka zo suka aka haƙura aka tafiyar maja. A North Central aka je aka ɗauko su George Akume, aka ɗebo su Babangida Aliyu da dukkanin sauransu, su Adamu, su Abdullahi Adamu, gwamnan Nasarawa State. A North West Kwankwaso suka bar jam'iyyar suka zo suka haɗu aka yi maja. Allah subhanahu wataala ya zo ba da nasara. So na yanzu kawai saboda kawai kare ne arewa ko arewa tunanin ku cewa in ba ku Tinubu shikenan Tinubu ya faɗi. Tinubu yana da agenda kuma he kept his duty. Abin da ya yarda da shi zai yi shi. Kuma abin da muke buƙata kenan, we like people that take a hard decision. Abin da yake abu ne wanda yanzu all of us will feel it, amma in the next generation ƴaƴan mu za su ji daɗi. Idan misali ma an ce yanzu a ci gaba da ba tallafin man fetur ɗin, wai me tallafin man fetur bayar? Wato yanzu ya cire da ya ce tallafin man fetur, an ba da kuɗin palliatives, gwamnoni sun kashe, an ba da kuɗin minimum wage naira 70,000, ya dawo da local government autonomy ɗinta, ana ɗaukan kuɗi da ana ɗauka ana bayarwa, ya kawo tsari da Wanda da Allah ya sa kun zaɓi gwamnoni na gari, wallahi wannan kukan da kuke ba za ku zo ku yi shi ba. So amma da kun zaɓi gwamnoni irin ku, shi ya yi nashi, ya daina ba da subsidy wanda da ake ba wasu kalilan mutane, saboda me? Ana ganin cewa wannan abun is scam, totally scam ne. Ya kamata ya mai da hankali gurin gyara refinery. Insha Allah rabbu refinery ɗin Warri za ta gyara a cikin wannan watan. Muna kyautata Allah da in bata fara aiki a wannan watan ba, next month za ta fara gyara. Kamfanin Dangote an fara bashi ya fara tace man fetur, duk da cewa wannan is a private company da ba Dangote, rashin ba Dangote babu abin da zai rage wa ɗan Najeriya. Kamfanonuwa nawa Dangote yake da su? Product nawa Dangote yake da su a Najeriya? Kai, ba ma shi ba, cement, BUA Cement a Najeriya ne, ga Mangal, ga Dangote, amma nawa muke sayan cement? Har gobe wanda ne yake sayan shi kusan alban naira 8,000 ba motsi muke sayan shi. Da aka da abin da aka da kamfanin Dangote na refinery da private school da suke garin nan duk ɗaya ne. Ga private school nan, ka zaɓi duwa garma kai ɗanka. Yawan private ba shi kawo gyaruwar karatun ilimi ba, shi ya lalata ma ilimi a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki guda. University sun lalace saboda akwai private university. Masu kuɗin ba za su kai su ta gwamnati ba, za su kai su private university, to the extent wasu masu iya kai su ƙasar waje su. Ka samu primary school and secondary school private shi ya lalata gwamnati, saboda duk wanda yake da kuɗi ba zai ka tashi ta gwamnati ba, sai ya ɗauka kai ta private. Malaman competent ɗin da za su koyar an ɗauke su an kai su private saboda ana ake biya. So a wanda ya kasance cewa ai Dangote ya buɗe private wannan refinery, da refinery Dangote da private school duk ɗaya ne a gurina. Kuma times kuma za ku gane abin da muke faɗa muku. Su da haka ya kamata kai educating ɗinsu, ba da arewa yake cin zaɓe ba. Yawwa, duk wanda yake tunanin cewa wai ai kaza da kaza, tuni ba abin da yake ya san cewa zai yi jeopardizing din second term ɗin shi. Amma muna mai tabbatar muku cewa idan Allah ya yarda, Tinubu zai gyara Najeriya da kanan zuwa 2027. Duk wanda kuma yake ganin cewa sai ya bata Tinubu sannan zai ci abinci, so be it. Za mu faɗa, zagi da kazafi za ku yi, mu kuma za mu faɗa. Wannan abin da ake ba daidai ba ne ba. Wanda suka bata Najeriya for 16 years da 8 years daban, wanda kuma aka ɗora laifi daban. Wallahi baka wuta ba adalci a shekara ɗaya ka zo ka fara damaging ɗin shi ba. Sannan shin laifi ne mutum ya mallaki kuɗi ya sai abu a kuɗin shi? In ta tabbata cewa su wale ɗin ƴan uwan Tinubu ne, sai abu tun 2011, sai yanzu kuma za a dinga ɗauko ana propaganda ana cewa idan ta tabbata cewa ma kamfanin nasu ne su suke azurtar da kansu, to sai ka buga nawa ake ba da subsidy da nawa kuma ake bayarwa yanzu. Ai abin da dan Bellon ma ya kamata ka faɗa mana cewa da ga billions of naira da ake warewa ake biyan subsidy, yanzu kuma nawa ake warewa? A kaso 100 da ake biyan subsidy, bai fi kaso 15 ake bayarwa ba yanzu. Sakamakon ya ce ba zai bayar ba. Dan Najeriya sai shi da tsada shi, kuma idan dan Najeriya zai sai mai babu subsidy, sai ka sai shi kusan almost 1,800. Nawa kake sayan man? Har gobe hajji in ka je NNPC, abin da yake sayan maka da man 630. Dan waye? Sai ka kama dilolin man, su ne suke gallaza maka, suke zalunta ka. Da haka Mr. President, kana kan daidai kuma muna tare da kai 100%. Muna roƙon Subhanahu wata'ala ya baka ikon gyara ƙasar nan. Duk wanda yake ƙoƙarin ya ga sabotaging ɗinka, duk wanda yake ƙoƙarin ya ga cewa Najeriya ta lalace, muna roƙon ya subhanallahi ka ɗauki rayuwar shi kafin ƙarshen wannan shekarar. Ni Aminu na ɗaga hannu, duk wanda yake ganin cewa sai ɗan talaka ya sha wahala, sai Najeriya ta lalace, sai Najeriya ta shiga tashi hankali, muna roƙon Subhanahu wata'ala kai mana maganin shi, Allah ka ɗauke mana shi. Mu da muke faɗa wannan, wallahi muna faɗi ne out of patriotism, muna faɗa da gaske har ga Allah dan kishin ƙasar muke yi. Wa yake biyan mu muke wannan abin? Nobody is bankrolling us. Muna ganin cewa ya kamata mu faɗa because it's our duty mu zo mu faɗa 'yan ƙasa. Wannan abin da suke za su zo su halaka ku ne. Kuma bari in gaya muku, makiyan ku suna tare da ku. Ai ga su na Morocco nan sun fara buga fasta da shi da Goodluck. Idan na Morocco ya ce da fito takara, to shikenan, Atiku ya fito, Peter Obi ya fito, Mejo ya fito, 2027 still Bola Ahmed Tinubu sai ya ci zaɓen shi. Saboda na Morocco zai zo ya ƙara ɓata ƙuri'a kuma sai ya da baitin ɗin mutane. Sannan idan Atiku ya fito, ƙuri'u ta rabu, saboda shi ma Ƙauran Bauchi ya ce zai fito. Ƙauran Bauchi zai fito, kuma suna nan da yawa. Allah ya kai mu 2027, za ku ga jam ɗin da za a buga. Dan wala haka ina ga muku cewa prepare your vote. Tinubu dai sai ya yi takwas, ko kuna so ko ba kwa so. Addu'a da muke takwas ɗin, Allah ya sa ta zama to mafi alkhairi ga Najeriya baki ɗaya.
Shine Dan Bello. Duk wannan hujjojin da ka kawo mun san cewa na boge ne kuma ƙarya kake yi, domin kowa ya kalli wannan abubuwan da ka bayyana ko kuma ka gabatar, rubutu ne na hannu, rubutu ne na biro a jikin takardun nan. Kowa ya gani, in aka duba sai za a ga handwriting ɗinka ne, da biro ne, wasu wani ma da fensir ne. Akwai, in kuka kula za ku ga wani jan biro ne a jikin rubutun, wani baki, wani pencil, wani maka ne ma aka saka a jiki aka yi wannan rubutu da shi Dan Bello ya gabatar mana a cikin wannan hujjoji da ya nuna mana. Sannan maganar da kake cewa wai akwai kuɗi da aka sata biliyan 20, miliyan su 20,000. To Malam Dan Bello, abin da ke suka fahimta shine wannan gari na Tumbin Giwa ba mu da adadin wannan kuɗin. Tunda aka sami yancin kai ba mu taɓa ganin adadin wannan kuɗi ba tunda aka sami yancin kan ƙasar nan tamu. Abin da zan iya cewa mun taɓa gani ko kuma ya shigo wannan jiha tamu tunda aka sami yancin kai shine kuɗi ba zai wuce naira 250,000 zuwa 255 ba. Akan wani dalili zaka zo masifa kake so ka ja mana Dan Bello? So kake ka nuna wa mutane muna da dukiya a zo a sace mu a kidnapping din mu? Eh, ba zai yiwu ba.
Ka gane ko? Saboda haka magana gaskiya, babu zancen ka zo ka dinga nuna mana wai kai ka san komai. Me ka sani? You know nothing, Dan Bello, ba abin da ka sani. Hujjoji da ka kawo duk boge ne, kuma mu ma muna da hujjoji a kanka. Kowa ya san cewa bayan Allah nan da ka gabatar da wannan wato gurɓatattun hujjoji a kansu, kowa ya san cewa lokacin da suka yi mulki a garin nan, da kuɗin aljihun suka dinga taimakon mutane. Sun buɗe asibitoci da kuɗaɗen aljihunsu fiye da guda 40,000 da wani abu, asibitoci kawai. Sun gina makarantun primary fiye da miliyan 12. Sun gina borehole borehole fiye da biliyan 2. Ka fahimci ne ko? Banda irin taimakon da suka dinga yi wa al'umma, banda yadda ake kai yara makaranta, za a zo har ƙofar gida a ɗauki yaronka a mota a je a kai shi makaranta, ƙwararrun malamai. Ka gane ko? Banda hanyoyi birni da ƙauye, kowa ya san cewa muna da su a wannan garin lokacin da suka yi mulki. Ka gane ko? Zaka zo kana mana ƙarya. Idan muka tashi da safe muka fita, za mu ga abinci ne da nama zuƙu-zuƙu da safe da rana da daddare, haka za mu ganin shi a ƙofar gida kowane lokaci har suka ban mulki. Da kuɗin aljihunsu suka yi mana hidima. Amma ka zo kana cewa mana da wai sun saci kuɗi biliyan 20. Nawa biliyan 20? Sannan magana da kake cewa wai an buɗe BVN guda 44 adadin ƙananan hukumomin wannan jiha ta mu ta Tumbin Giwa. To kaga a wannan kaɗai yana cewa baka ma san jihar nan ba, saboda ƙananan hukumomin mu gabaki ɗaya guda uku da rabi ne. Ƙananan hukumomin wannan jiha ta mu guda uku da rabi ne. Sun taimaki rayuwar mu, ka zo kana so ka raina mana hankali. Da Allah ka tafi ka koma can cikin ƙananan masu ƙananan idan ka, matsiyata, matalauta. Kowa ya ganka ya ga matsiyaci, ya ga matalauci, ka zo kana so ka raina mana hankali. Kuma BVN da kake magana, wannan ba BVN ba ne ba. Kowa ya gani ya san rubutu ne ka ɗauko shi, shaci faɗi ne ka ɗauko. Ka gane ko? Shaci faɗi ne ka ɗauko. Ka daina ƙarya da Allah. Kana can garin ku na masu ƙananan idanuwa, maƙaryata kawai, kuna cikin fatara da talauci, ka zo kana wani wannan. Kowa ya ganka, ya ganka a tsiyaci, ya ganka buzu buzu, ka ya ganka a haukace, a rikice, baka cikin hayacinka. To baka ƙara taɓa iyayenmu, mun gaya maka. Kuma al'umma, bari in kawo hujjoji, ni ma ga hujjata da zan kawo wadda iyayen gidan Ɗan Bello suka shena wannan abun, suka irin badakar suka aikata. Ga hujjata. Jama'a, ku zuba ido, musamman wayanda aka ba su ilimi kyauta a wannan jiha ta mutu Tumbin Giwa. Na san kun iya karatu, kun iya rubutu, ku karanta. Ga hujja ta farko, ga hujja ta biyu, ga hujja ta uku, ga hujja ta huɗu, ga hujja ta, suna nan hujjojin bila adadin ne. Ga su nan, ku karanta da Allah da Annabi, ga su. Ka zo ka rena mana hankali. Muna da hujjoji kamar yadda kake tunanin kana da wannan banzayen hujjojin naka. Mu wayannan su ne asalin hujjoji. Mu za ka rena hankali? Mun san komai, kar muke kallon ka. Me suka sata? Me muke da shi da za su sata?
Shin ko a ina Ɗan Bello yake samun irin waɗannan hujjoji da yake amfani da su akan 'yan siyasan Kano na almundahana da suke yi da kuɗin al'umma, wato da sama da faɗi da almundahana da dai sauransu? So ga wasu hanya da ake bi wadda kai ma zaka iya bi. Akwai doka da aka ƙirƙira wadda ake kiranta Freedom of Information Act. Wannan doka an ƙirƙire ta ne domin ba wa dama wa duk wani wanda yake buƙatan wani bayanai, ɗan jarida ne, ɗan ƙasa na gari ne, ko ma wane ne da yake buƙatan wani bayanai a wata hukuma, a public institution kenan, zaka iya zuwa ka rubuta musu a wannan hukuma da kake neman wannan bayani akan waye ne kake nema, aka rubuta musu kai bayani a wasiƙa. Su kuma dokan ta ce musu suna da kwana 7 su samar maka da wannan bayanai. Idan kuma bayanan yawansa ko kuma yana buƙatan time, to baya wuce da 14 days, wato a ƙara musu kwana 7 akan wannan kwana 7 ɗin farko. Kuma dokan ta sa su dole sai sun gabatar da wannan, wanda in ba su baka wannan bayanai ba, za ka iya kai su gaba, wato za ka iya kai report ɗinsu akan domin a bi kadi, saboda maybe ta iya yiwuwa suna so su ɓoye wani bayani ne da zai iya zama mai muhimmanci kuma ko mai amfani ga al'umma. Sai dai ba ko information da baya iya bayarwa wanda suke zai iya zama information ɗin kamar confidential ne, yana da su ana buƙatar suru a kai, ko zai iya tada wani hayaniya ga al'umma. Amma da irin wanda shi wannan wanda yake gabatarwa a bidiyoyinsa ba wai baya cikin irin layin wanda wai information da zai tada hatsaniya a al'umma ba. Saboda haka idan kana da wani ɗan siyasan yankin ku ko wani da kake buƙatan ka yi digging ka binciko wasu abubuwa da yake na almundahana, to duk hukumar da kake tunanin ya bi ta cikinta, za ka iya zuwa ka rubuta musu wannan wasiƙa domin a baka wannan bayani a kansa, domin mu haɗa kai mu bayyana su, mu tona asirinsu, domin ganin mun ciyar da ƙasarmu gaba. Matasa, mu yi mu farka, mu yi hoɓɓasa domin ceto ƙasarmu gaba ɗaya. Na gode. Za ku iya following ina a channel ina Telegram, link ɗin yana comment section ko profile ɗina. Sunana Barista Bashir, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.
Sai yan masu kallo, Allah muku rahama, idan ku fahimci waɗannan bidiyo da muka samu ku za ku fahimci abubuwa kamar haka. Abu na farko, Dan Bello yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya fitowa da 'yan Najeriya irin badakalar da ake tufkawa Da irin kullakullar da ake wajen wawushe tattalin arzikin ƙasa. Wannan shine ƙoƙarinsa. Na biyu, za mu fahimci cewa akwai wasu waɗanda suke ƙoƙarin ci masa sabula ta hanyar ba da kariya ga 'yan siyasa ta kowane hali, sawa'un da haƙƙi ko ba da haƙƙi ba. Duk abin da ya je zo, sawa'un shi ɗan Bello waɗannan bayanai da yake ɗaukowa kamar da shi wancan yake ikirari, wasu ne suka yi binciken ko kuma suka yi rubuce-rubucen su na gaskiya da ba na gaskiya ba yake tarjamawa, ko a'a shi yake bin dukkan hanyoyin da yake da su waɗanda suka dace domin tsotso waɗancan bayanai, ko ma dai menene, shin abin da yake faɗi haka yake ko ba haka yake ba? Idan duk abubuwan da yake faɗi game da gwamnatin Najeriya da 'yan siyasar Najeriya haka yake, menene dalilin fitowa a yi masa martani? Ina jiwa wasu tsoro kada ta dalilin 'yan siyasa su shiga wutar jahannama, saboda duk lokacin da ya kasance ɗan adam zai kare ƙarya bayan ya san cewa ƙarya ce, to ba shakka ya kuma bautar wannan mai yin ƙarya ɗin. Wannan shi ake cewa mai shirku tashri' ko kuma shirku ta'a, shirka cikin biyayya. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Wannan yana ciki. Ko baka cewa mutum Allah ba, idan ka naɗa mutum duk abin da ya faɗa dole haka yake, ko da ƙarya yake sai ka bashi kariya, to ka mayar da wannan mutum Allah. Haka ina nasiha ga su waɗanda suke sukar waɗannan maganganun ɗan Bello, suke ganin kamar maganganunsa ba haka suke ba ko ma menene, su nazarci abin da kyau da kyau. Idan duk abin da ya faɗa ba haka ba ne, ai hukuma tana jin sa, kuma idan ƙazafi aka yi mata to hukuma ai ba za ta yi shiru akai ba, amma yin shiru akai yana ba da wani sako cewa me akwai wata ƙasa. Sannan kuma idan muka yi nazari da kyau, idan muka duba bala'in talaucin da 'yan ƙasa suke cikin su, irin mummunar musibar da ake fama da ita ta hawa kayayyakin masarufi, ta yaya za a ce waɗannan abubuwan daga sama suka zo? Ta yaya za a ce ƙasa mai ɗimbin arziki irin Najeriya a ce wai yanayinta ya faɗi haka, kuma a ce wai hakan nan haka ta samu al'umma? Dole ne matsalolin 'yan Najeriya ba rasa alaƙa da ɓarayi, 'yan handama, 'yan babakere irin wanda ɗan Bello yake musu bankaɗa a cikin waɗannan bidiyoyi nasa. Saboda haka muna nasiha ga mutane da su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.